Cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Babu damuwa, Allah ya kai mu goben. Daughter, tashi ki masa rakiya ko? Ok Momsi. Shi kam bai ma jira ƙarshen zancen ba ya fice. A falo duk ƙannensa suka zubo musu ido, babu mai damar cewa wani abu. Amma kowanne mamaki da tambayoyi fal ransa. Ita kanta Aliya ta sha jinin jikinta. Don sanda ta iso gidan ɗazun babu kowa, ba ta yi zaton ganin family ɗin da yawa haka ba. Tun da suka fita ko juyowa bai yi ba, bare ma ya nuna ya san tana bin sa. Sai da ya kusa ƙofar da za ta sada shi da ɓangaren su sannan ya tsaya. Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Har wajen Baffan za ki bi ni ne?" Yanzun kan abin ya taɓa mata zuciya. Da ajinta da komai, ita da mazan Turawa da baƙaƙen fata ke gurfana a gabanta suna roƙon ta so su, tana wulaƙanta su, amma ita ce abin ya zo kanta. Don kawai ta ce tana son wannan ɗin yake diska ta. Kasa daurewa ta yi ta ce, "Haba Alhaji, don na zo gidanku kake wulaƙanta ni? Idan haka tunaninki ya baki, haka ne." Ya ci gaba da tafiyarsa. Har ya shige ya maida ƙofar ya rufe, tana kallon sa kamar ta samu majigi. Murmushi ta saki, ta juya ta koma tana ayyana wa zuciyarta komai zai yi ba za ta yi fushi ba. Sai ta mallake shi za ta rama dukkan abin da ya mata. Yanzun ma a falo haka su Amal suka yi mata ratai da idanu kamar za su cinye ta ɗanya. Har ta shige ɓangaren Momi. Suka fara 'yar gulmarsu ƙus-ƙus. Ya iske Aisha a falo tana kallo, ita ma bai tanka mata ba ya shige ɗakinsa. Kusan mintuna 30 sai ga shi ya fito. Ya ci kwalliya cikin ƙananun kaya, sai bulala ƙamshi yake yi. Murya a cunkushe ya ɗan dubi Aishan ya ce, "Zan fita." "Fita kuma? A wannan daren ya Khalil?" Idonta ya cika da ƙwalla yana kallon ta, amma bai ba ta amsa ba ya fice abinsa. Sai ƙwalla shar-shar suka fara bin kumatun Aisha. Ta zauna jagab a kujera tana ci gaba da kukanta. Zuciyarta na zafi. Wai shin ta yaya za ta maido da hankalin ya Khalil kanta ne? Ba za ta ɓoye ba, tana ƙaunar mijinta sosai. Tana kuma fatar ya kasance da ita ta samu kulawarsa 100% har abada. Gaskiya ba za ta iya jurewa ba. To wai ina ma zai je a daren nan? Ta kuma rushewa da kuka. Sallamar da ta ji ne ta saka ta saurin goge hawayenta. Zinatu ce, ɗaya daga cikin masu aikin gidan. Ta rusuna tana gaida Aisha duk da ta girme ta sosai. Aisha ta jinjina mata kai, "Lafiya dai Zinatu?" "I anty, dama ya Khalil ne ya ce na zo na taya ki kwana. Zai je wani waje ne." Jim Aisha ta yi, sai zuwa can ta ce, "To zo ki zauna, na gode." Zinatu ta ƙaraso cikin falon za ta zauna ƙasa, Aisha ta ce, "A'a, zauna saman kujera mana." "A'a anty, nan ma ya yi wallahi." Haka suka zauna shiru saboda rashin sabo. Kowacce idonta a TV. Sai wajen 11 Aisha ta ga Zinatu ta fara gyangyaɗi. Ta ce, "Tashi mu je na nuna miki ɗaki ki kwanta." "To na gode anty." Bayan Aisha ta raka Zinatu sai ta dawo falon ta zauna don ita damuwa ta busar mata da idon nata. Ko barcin ba ta ji ma. Ya Khalil yana fita suka haɗu da Adams. Adams ya buɗe masa baya da sauri. Dakatar da shi ya buɗe gaban motar ya zauna. Adams ya dawo mazaunin direba ya ja motar suka bar unguwar. Suna tafiya suna ɗan tattaunawa a kan aikin da za su je. Har suka iso wani katafaren club. Tun a ƙofar club ɗin suka fara gamo da 'yan mata da samari, duk cikin shigar rashin mutunci. Sai ka rantse a Turai suke ba Naija ba, kuma har da cikakkun 'ya'yan Hausawa a wajen. Duk da aikin ya Khalil ya sha kai shi irin waɗannan wajajen, har ma da inda ya fi shi fitsararru, hakan bai hana shi jan tagwayen tsaki ba, da neman kariya wajen Ubangiji gudun faɗawa tarkon shaiɗan. Babu abin da zai hana sha'awa bijiro maka a irin waɗannan wajajen in har kana da lafiya da kuma raunin imani. Shi kansa Adams tsigar jikinsa sai tashi take yi. Addu'a kawai yake yi Allah ya sa su gama abin da ya kawo su da wuri su bar wajen kafin shaiɗan ya yi tasiri a kansa. Jikin bar falo suka ƙarasa, irin kantar nan da ake zuba kayan shaye-shaye a ciki. Sai a gewaye inda mutane kan tsaya su jingina. Ya Khalil ya zauna a kujerar nan mai ɗan tsayi ta jikin tebul ɗin, shi ma Adams zaman ya yi. Wata budurwa da ke tsaye jingine da tebul ɗin sai hambular giya take yi da aka zuba cikin irin ƙananun glass cups ɗin nan.
Ta shanye na hannunta idonta a kan Ya Khalil, wanda shi ma satar kallonta yake yi da takaici. "Hi," ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Ɗan murmushin yaƙe ya yi shi ma ya ce mata "Hi." Sabs ta kalla ta masa sigina da ido da nuna yatsun hannunta uku. Kansa ya jinjina mata sannan ya juya ya ɗauko kwalaben Gulder guda uku a cikin kantar glass ɗin wajen. Ya goge kofuna biyu ya zuba ƙanƙara ya kawo gaban su Ya Khalil da ke kallon shiga da fitar mutane cikin ƙwarewar aiki. Ajiye kofunan da ya yi ya saka Ya Khalil juyowa ya kalle shi. Sabs ya nuna masa budurwar nan da ta saka a kawo musu. Ta kanne ma Ya Khalil ido ɗaya tare da lashe leɓɓanta da harshe. Guntun murmushi ya saki tare da kau da kansa. Matsowa ta yi kusa da shi ta ɗaura hannayenta saman cinyarsa. Auziya ya yi zuciyarsa cikin dabara ya zame jikinsa. Rankwafowa ya yi saitin kunnenta ya ce, ko za mu zauna ne? Jajayen idanunta ta ɗago ta kalle shi. Cikin salon barikanci ta kanne masa ido ɗaya tana mayaudarin murmushi. A wasu kujeru suka je suka zauna. Giyan da ta yi oda aka biyo su da ita wajen har Sabs ya juya zai koma ya masa sigana. "Ji mana, my man." Sabs ya dawo yana sauraron Ya Khalil. "Kawo mana soft drink. Oh my friend, wallahi ba za ka sha wannan ba. Oh my friend, ba za ka sha wannan ba da na sa a kawo?" Guntun murmushi ya saka yatsansa yana sosa girarsa. Cikin basarwa ya ce, "No, ba na shan giya." "Why?" Ta sake tambayarsa. Bakinsa ya ɗan taɓe tare da ɗage kafaɗa ya ce, "Haka kawai." "Wow, amma ka burge ni. Rayuwarka abin sha'awa, handsome irinka baya shaye-shaye, akwai ƙayatarwa a tsarinka." Adams ya yi guntun dariya yana faɗin kaɗan ma kenan daga abubuwan da ke tattare da shi. Jinjina ta ma Khalil duk da bata fahimci maganar Adams ɗin ba sosai saboda ba Bahaushiya ba ce ba. Ta miƙa ma Ya Khalil hannu alamun su gaisa, "I am Blessing." Amma sai ya basar bai bata ba sai ya wayance da faɗin, "Nice name, Ibrahim Abdallah, ko ki ce J. Wow, komai naka daban da na kowa." Murmushi ya sake yi, amma bai ce komai ba. Ta yi ma Sabs alamun ya zo, da sauri sai ga shi. Giya ta kuma buƙata kwalba biyu amma sai Ya Khalil ya dakatar da Sabs ɗin akan kar ya kawo. Ya kalle ta cikin nuna kulawa ya ce, "Please ki huta mana." Bata ce komai ba sai guntuwar dariya da ta yi. Su duka kowa ya maida hankalinsa wajen waige-waige, da alama kowannensu da abin da yake nema. Shiru na wani lokaci sannan Ya Khalil ya jefe ta da tambayar da ta saka ta maido hankalinta kansa. A hankali hira ta ci gaba da gudana a tsakaninsu, yayin da rabin hankalin Ya Khalil yake wajen nazarin jama'ar club ɗin. Shi kam Adams gaba ɗaya ya maida hankalinsa ga mutane. Ita ma Ya Khalil ya lura ba duk hankalinta ke kansa ba, kamar kuwa an tsikare ta sai ya ga ta miƙe. Da sauri ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin rabuwar hankalinta biyu ta ce, "Please, 2 minutes." Tana ɗaga ƙafa za ta bar wajen wani card ya faɗo daga aljihun wandonta. Kiranta Ya Khalil ya shiga yi don ta ɗauka amma ina bata ji shi ba ma. Ganin har ta fice ya sunkuya ya ɗauka. Bin bayanta ya yi da sauri domin kai mata ba tare da ya duba ba. Waige-waige ya fara a wajen amma bai ganta ba. Har ya yi shirin juyawa ciki sai ya duba card ɗin ya zaro ido waje don ganin ko wace ce ita a jikin card ɗin. A hanzarce ya fara bincikenta cikin mutanen da ke tsaye a wajen. Cikin dabara yake duba ta. Cikin sa'a kuwa ya samo ta tsakanin wasu motoci tana kicin-kicin kama wani guy. Da ka ganta ka san ta sami kyakkyawan training. Sai dai giyar da ta sha ta haddasa ma ƙarfinta rauni. Duk da shi ma guy ɗin a buge yake amma bai kai da shawuwa ba. Hasali ma shi kusan normal yake. Giyan ba ta fara tasiri a jikinsa ba. Ƙarasowa ya yi wajen da sauri da taimakonsa suka kama shi. Cikin motar da suka saka shi suka ƙulle. Sai a sannan ta kalli Ya Khalil, yatsun hannunta biyu ta ɗaga masa ta ce, "Thanks, amma me yasa ka taimake ni bayan kuma baka san alaƙata da guy ɗin ba? Ka sani ko zan cutar da shi ne?" Hannunsa duka biyu ya tura cikin aljihun wandonsa tare da gyara tsayuwa. Ya saki guntun murmushi. ID card ɗinta ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata. Cikin mamaki ta karɓa. Sai kuma ta fara laluben aljihun wandonta ita ma. Tabbas ID card ɗinta ne, yaushe ya faɗi? Ba ta sani ba. Ta ɗago da nufin tambayarsa sai ya nuna mata nasa ID card ɗin. Ɗan zabura ta yi ta ja baya sai kuma ta ƙame tare da salute ɗinsa. Kansa ya jinjina mata ta matso kusa da shi ta ce, "Thank you so much, sir, amma kana neman wani ne? Don ba ka yi kama da masu zuwa club ba." Sai da ya ɗan waiwaiga ya ga babu mai kallon su, kowa harkar gabansa yake yi, sannan ya ce, "Mu koma ciki."
Amma ya za a yi da wannan na motar? Ok, ina zuwa, ta yi maganar tana zaro ƙaramar wayarta a cikin bra ɗinta. Bai damu ba don ya san duk cikin salon aiki ne. Su jami'an tsaro suna da salo iri-iri saboda tsaro. Kira ta yi, babu daɗewa sai ga mutane huɗu. Ta musu bayani a kan Ya Khalil. Nan take suka fara salute nashi, don ɗamararsa ta fi tasu. Key ɗin motarta ta miƙa musu ta ce su je da shi, amma ɗaya ya jira ta, za ta koma ciki ta ƙarasa wani aiki. Duk suka amsa mata da girmamawa tare da salute nata suka cika umarni. Ita da Ya Khalil kuma suka koma cikin club ɗin. Kujerar da suka tashi suka koma. Zaune suka tadda Adams, wata budurwa a cinyarsa, sai shafa shi take yi, shi kuma yana lumshe idanu tare da mai da martani. Da ɗan ƙarfi Ya Khalil ya buga tebur ɗin cikin jan tsaki. Da sauri Adams ya dawo hayyacinsa ya tura yarinyar daga jikinsa yana soshe-soshen jin kunya. Ita kam Blessing dariya ta yi kawai. Ya Khalil bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da dube-dubensa. Can kuwa idonsa ya faɗa kan da ke zaune kan wata cushion. Hagu da damarsa 'yan mata biyu ne suna rungume a jikinsa. Kowacce cikin shigar rashin mutunci. Gabansu kwalaben giya ne birjik, sai garadan samari majiya ƙarfi da ke tsaitsaye alamun yaransa ne. Duk sai da Ya Khalil ya gama nazarin su kaf, sannan ya waigo da kallonsa wajen su Adams da har yanzu kunya ba ta sake shi ba. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ga Moses can." Daga Adam har Blessing kallonsa suka yi. Har Adam zai tashi Blessing ta dakatar da shi. Ta kalli Ya Khalil da shi ma ita yake kallo. "Sir, bara na gwada sa'ata." Jinjina mata kai Ya Khalil ya yi, tana barin wajen ya maida kallonsa ga Adams. "Ka sanar ma su Samuel su taho, na ga alamun Moses ba zai kamu cikin sauƙi ba. Dole ne sai mun ɗan tada jini." "Okay sir." Can Ya Khalil ya hango Blessing kan cinyar Moses suna kissing ɗin juna. Sosai Ya Khalil ya jinjina hatsabibancin Blessing. Kusan mintuna 10 ya ga Moses ya ɗauki Blessing zuwa wani ɗaki. Juyawa ta yi ta kalli Ya Khalil ta masa sigina da idanu. Jinjina mata kai ya yi cikin lumshe ido. Daidai da isowar su Samuel wajen. Ya Khalil ya miƙe, "Adams, ku ji da yaransa, ina zuwa." Adams ya amsa da "Okay sir." Sai dai su Ya Khalil ba su san suna shuka ba ne a idon makwarwa. Duk abin da ke faruwa idon yaron Moses biyu yana kansu. Duk wani motsin su Ya Khalil a kan idonsu ne, yana tashi suka bi bayansa. Bayan sun sanar ma sauran 'yan uwansu abin da ke faruwa. Ya kusa ɗakin da Moses ya shiga da Blessing ya jiyo ƙarar harbi. Yaran Moses sun kai ma su Adams hari, dandanan club ɗin ya hargitse. Aka fara gudun tsira. Yayin da su kuma suke musayar wuta, kowa ta kansa yake yi. Ya Khalil zai shiga ɗakin waɗanda suka biyo bayan shi su ma suka fara harbinsa. Kaucewa yake yi cikin ƙwarewar samun cikakken training. Ɗakin ya ƙarasa da hanzari bayan ya harbi ɗaya a kafaɗa. Jin ƙarar harbi da buɗe ƙofa Moses ya tsaya da romancing ɗin Blessing. Da sauri ya ɗaga hannunsa sama saboda nuna son da Ya Khalil ya yi da gun. Juyawa yana kallon Blessing da ke dariya. Gira ta ɗaga masa tare da kama hannayensa ta maida baya ta saka handcuff. "Sorry dear, you are under arrest." Baƙin ciki tamkar zai kashe Moses. Wai an yi amfani da mace an kama shi? Tsawon shekaru yana harkokinsa ya gagari mazan ma, amma yau da mace aka masa tarko? Suna fitowa da harbi suka fara cin karo. Ya Khalil ya saurin komawa baya ya laɓe jikin bango. Sai da ya ɗan leƙa sannan ya harbi ya kuma komawa baya da sauri yana rintsa ido. Wancan ma harbin ya ya koma ya laɓe. Haka suka yi ta harbin juna har bullet ɗin wancan ya ƙare amma babu wanda aka samu. Ya Khalil ya fito, ashe wancan ya kuma samun gun. Yana fitowa yaron Moses ya fara ruwan harbi. Wata sufa Ya Khalil ya yi a kwance har ya ƙarasa inda wancan yake ya taɗe shi da ƙafa ya faɗi. Ya sauran harbinsa a cinya shi kuma ya saki ƙara. Blessing ta yi masa wani duka ya durƙushe a ƙasa. Cikin club ɗin suka fito. Ko'ina a hargitse, kwalaban da kofuna duk sun fashe. Kowane tebul da kujera akwai inda suka yi. Babu kowa sai waɗanda suka samu raunuka ne kawai kwance. Su ma duk yaran Moses ne sai kaɗan da tsautsayi ya afka ma. Kwashe su ake ta yi ana kaiwa mota. Ya Khalil ya dubi club ɗin da kallo yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. A hankali Saif da ke ɓoye ya ɗan leƙo da kansa, yana ganin su Ya Khalil ya koma ya durƙushe. Dariya abin ya ba ma Khalil amma bai yi ba. Ya ƙarasa inda yake saka hannu ya jawo sa. Jikinsa sai ɓari yake ya haɗe hannayensa alamar roƙo. Sakinsa Khalil ya yi tare da jinjina masa. Ya ce, ka yi Ya ce, ka yi ƙoƙari, thanks da ka ba mu haɗin kai. Sai yanzu Saifs ya ɗan ji sanyi ya jinjina ma Khalil kai. Har yanzu dai a ɗarare yake duk da ya amince babu abin da za su masa. Don shi ne ya ba da dukkan bayanai a kan Moses. Kwana 3 kenan da suka wuce ya Khalil ya zo club ɗin ya yi bincike. Bayan sun gama kwashe su suka fice, lokacin har garin ya fara haske. Har ma an idar da sallar asuba. Kai tsaye station ɗinsu suka wuce da su. Duk aka zuba su a inda ya dace. Ma'aikatan da ba nan suke kwana ba har sun fara isowa. Ya Khalil ya kalli agogonsa yana faɗin, bara na je gida na yi wanka na yi sallah asuba, ba zan iya sallah da kayan nan ba. Adams ya yunƙuro zai bi su raka shi kamar yadda suka saba, ya dakatar da shi. Kai Adams, idan aka ce ka bi ni sai ka bi ni, ko ka manta da nauyin da ke kanmu wanda ya fi komai muhimmanci? Ka je tunda akwai mota a hannunka, ni ma daga ni sai Emma za mu tafi. Da ya ajiye ni zai tafi gida, idan na gama kwa je ku ɗauko ni. Bai jira cewa Adams ɗin ba ya shiga mota da Emma ya buɗe masa, yayin da Adams ke bin sa da kallo. Wata ƙaunar ogan nasa da kuma ganin ƙimarsa na ƙaruwa a idonsa. Tun da yake da shi bai taɓa ganinsa yana aikata wani abin asha ba a rayuwarsa. Mutum ne mai tsananin riƙo da addininsa, baya wasa da dokar Allah. In har ka ga sallah ta ƙwace ma ya Khalil, to tabbas dole ne, babu yanda zai yi ne. Ko dai jikinsa babu tsarkin gabatar da sallah ko kuma bai yarda da tsarkin wajen da ya tsinci kansa ba. Ya Allah, ka bani ikon yin koyi da kyawawan halin bawan Allah nan. Allah ka kare mana shi da dukkan wani sharri. Na ce amin Adams. Aisha na tsaka da gyaran gida, Zinatu na taya ta, ya Khalil ya shigo da sallama. Har ƙasa Zinatu ta tsuguna ta gaishe shi, ya amsa yana nufar ɗakinsa. Aisha ma sannu da zuwa ta masa tana ajiye mofa ɗin hannunta ta bi bayansa. Zinatu kuma ta ci gaba da aiki. A ɗaki ta iske shi yana ɓalle maɓallin rigarsa. Warin giya da Aisha ta ji yana yi ba ƙaramin tada hankalinta ya yi ba. Cikin kare hancinta da hannunta ta ce, Sadauki, warin giya fa kake yi, dama kana shan giya? A tsorace take maganar don muryarta har rawa take yi. A matuƙar ɗaurewar fuska ya juyo yana kallon ta. Ya zame rigar daga jikinsa yana faɗin, ba ki san ina shan giya ba? Bara na tabbatar miki. Cikin tsawa ya yi maganar, har sai da Aisha ta zabura ta yi baya. Shi kuma ya tako inda take ya matse ta a jikin bango. Da hannu ɗaya ya damƙo haɓarta ya matse da ƙarfin tsiya, ɗayan hannun kuma ya dafe bango. Saboda matsotan da ya sai ta ji warin giyar na hawa kanta kamar za ta yi amai. Ga jikinta sai rawa yake yi saboda yadda ya zo gabanta a fusace. Bakinsa ya ɗaura kan nata ya haɗe da ƙarfi saboda mugunta. Iya dai gurzuwa bakin Aisha ya gurzu wajen ya Khalil, don har da baƙar mugunta ya haɗa wajen kissing nata. Sai da ya tabbatar ta jigatu sannan ya sake ta. Cikin ɓalla mata harara ya bar wajen. Kuka Aisha ta fashe da Allah sai na haɗa ka da Baffa na ce giya kake sha. Wata rana ma ba ka kwana a gida. Wandonsa ya ida cirewa sannan ya ɗago idanu ya kalle ta, ke, bakinki baya mutuwa ko? Ai kam yau za ki tabbatar giyar nake sha ɗin. Zuwa ya yi ya saka ma ƙofar key, bai bi ta kanta ba ya shige toilet. Aisha ta ƙarasa jikin ƙofar tana jijjiga. Wai nufinta ta gudu kafin ya fito, amma ina, ya kulle ƙofar ya cire key ɗin. Dawowa ta yi tana neman key ɗin ba ta gani ba. Rasa yadda za ta yi ta yi, sai kwararar da hawaye take yi. Ta san in har ya fito kashinta ya bushe. Duk da akan gaskiyarta take, ai ba ƙarya ta yi ba, warin giyar yake yi. Tana nan tsaye tana saƙa wasiƙar Jakai ya fito sanye da rigar wanka. Kallo ɗaya ya mata tana tsaye ya ɗauke kai. Babu ko kunya ya cire rigar wankan ya zauna zir da shi. Da sauri Aisha ta saka hannu ta rufe fuskarta gaba ɗaya. Bakinsa ya taɓe ya ɗauki body spray ya fesa ya saka doguwar farar riga. Sallar asuba ya rama. Sai da Aisha ta ji alamun ya yi kabbarar sallah ta buɗe idonta. Idanu ta zaro waje ba tare da ta san maganar ta suɓuce mata ba. Ta ce, La ila, har ma sallah ba ka yi ba, tab lallai giya ta kai maka. Ai kam tamkar a gaban Baffa aka yi, sai na faɗi komai. A tsanake ya yi sallarsa ya yi addu'o'i da azkar kamar yadda ya saba tare da roƙon Ubangiji gafara a kan tauye haƙƙin lokacin sallah da ya yi. Bayan ya shafa ya miƙe ya naɗe abin sallar. Ita dai Aisha tana tsaye kanta a ƙasa, leɓɓanta sai uban zugin azabar zafi suke yi mata. Tana cikin tunaninta ta ji kawai an yi sama da ita, wutsul-wutsul ta fara da ƙafafu tana faɗin, wallahi ni dai ka sauke ni, ni ka sauke ni na ce.
Bai kula ta ba ya jefa ta a gado shi ma ya haye. Nauyin rabin jikinsa ya saki a jikinta, da ƙyar Aisha ke numfashi. Cikin huci ta ce, "Please ya Khalil, wallahi kana da nauyi. Kar ka fasa min ciki Allah kuwa." "Uhum, me kike faɗa ina sallah ɗazun?" Ya magana cikin ɗaure face. "Ni fa Allah ban ce komai ba, please wallahi za ka fasa min ciki." "Ya fashe mana, ina ruwana? Ke dai bakinki ba zai bar rashin kunya ba ko? Wai me yasa ba kya jin magana ne?" Zumburo baki ta yi gaba, "Yo ai dai kai ma ka san gaskiya na faɗa. Wallahi sanda ka shigo warin giya kake yi. Kuma ba jiya kwalliya ka ci ka fita ba, ina ka je to?" Kishinsa ya gani ƙuru-ƙuru a cikin idanun Aisha, tana ba shi mamaki yarinyar nan. Ko kaɗan ba ta tsoronsa, bai san me yasa ba. Ya dungure goshinta tare da saka yatsansa ya dalli bakinta. Da sauri ta dafe bakin tana zubar da ƙwalla. "Shi kenan, ba kin ce za ki faɗa wa Baffa ba? Bara na haɗa da punishing ɗinki, sai ki haɗa duk ki faɗa masa. Ya min hukunci." Kafin Aisha ta yi wani yunƙuri ya janye hannunta. Kun dai san sauran ba sai an faɗa ba. Wallahi ya Khalil ya cika wayo, shi dai kawai ya ce ya kwaso damuwarsa a club zai sauke kan Aisha, amma yake doji. Ireland UK. Hankali tashe Aunty Glory ke ta Safa da Marwa da waya a hannu. Su Lola sun yi cirko-cirko, kowanne fuska da damuwa. Len ta yi ƙarfin halin cewa, "Shin wai Aunty Glo, me ma ya kai Moses Naija yanzu? Bayan kuma an faɗa masa an kama Aunty Ruth a Naija cikin wannan week ɗin." "Hmm, Len, ba ki san taurin kai da izza irin na Moses ba. Shi ya ɗauki kowa wawa. Ranar Sunday fa sai da na sanar masa ya haƙura da zuwa Naija saboda jami'an tsaro suna farautar mu. An kama Alhaji Bishasha da yaransa, har da ma Lazarus, yanzu haka ma neman Alhaji Barau Modibbo suke yi. Amma sai ya ce min ya su suka so, shi fa birthday ɗin Joy ƙawarsa zai je. Na ba sa shawara ya biya mata kuɗin jirgi ta zo nan sai mu yi. Amma da yake munafiki ne sai ya zare jiki ya tafi ban sani ba. Ya min ƙarya zai je America. Yanzu haka cocaine ya siya ya tafi da ita a ɓoye don kar mu sani. Mai ƙwaƙwalwar kifi kawai." Happy ta ce, "Allah ya ƙara masa, ni dama su tarwatsa kansa da bullet, jaki kawai." Besi ta dariya tana faɗin, "Amma Happy, ke ɗin muguwa ce." Sarah da Queen dai ba su ce komai ba. Aunty Glory ta zabga tsaki, "Ni fa inda za su kashe shi daidai kenan. Kun san bakin Moses tamkar bututun mai yake, da ya ji wahala wallahi tona mana asiri zai yi." Su dukansu kallonta suke yi a tsorace. Lola ta ce, "Mo ka cece mu wallahi. Anty, ya kamata ki kira ko Anty Kubra ki sanar ma ko kuma Anty Grace." "Haka ne Lola, ke ma kin zo da shawara." Grace ta fara kira amma bai je ba. Ta maida akalar kiran kan Kubra. Bugu biyu ta ɗaga, bayan sun gaisa ta kwashe komai ta sanar ma Kubra. Hankalin Kubra ya yi masifar tashi don ita ma jiya da ƙyar ta sha. Wata mota ta yi ta binta a baya. Shin wane ne ke musu tsinci ɗaiɗai ne haka? Kiran Hajiya Kaltum ta yi ita ma ta faɗa mata. Duk hatsabibancin Hajiya Kaltum matsoraciya ce, dandanan ta gama rikicewa. Ta saka direba ya kai ta gidan su Ya Khalil don a ganinta zancen ya wuce na waya ma. Ido shaɓe-shaɓe da hawaye Aisha ta shiga wanka. Ba ƙaramar mugunta Ya Khalil ya mata ba wajen kusantarta, sai da ta yi nadamar yi masa maganar shan giyar nan. Ta san bai kamata ta tambaye shi ta wannan sigar ba, amma tana da dalilinta ita ma na yi masa waɗannan abubuwan. Haka ta haɗa ruwa a toilet ɗinsa ta gasa jikinta don ya hana ta key ɗin bare ta je ɗakinta ta kimtsa. Shi kam yana kwance a kan gado idonsa a lumshe, zuciyarsa fal da tunanin Aisha da ƙuruciyarta. Akwai rashin kunya kuma akwai tsoro. Sai dai dauriyarta wajen karɓarsa yana saka shi jin tana burge shi. Sosai yake jinjina ma ƙoƙarinta wajen karɓar uzurinsa a duk yadda ya zo mata. Yakan ji tausayinta over saboda ta yi ƙarama da yawa. Shigarta bayi ya saka shi buɗe lumsassun idanunsa. Ya furzar da iska a bakinsa sannan ya sauko daga gadon shi ma. Toilet ɗin ya shiga, tana kwance cikin ruwa ta rufe idanunta. Kallonta kawai ya tsaya yi, ta ba shi tausayi yadda take zubar da hawaye har yanzu. Ya saki guntun murmushi sannan ya shiga cikin ruwan. Da sauri ta buɗe idanu tare da zabura za ta tashi, ya maida ta cikin ruwan. Amma bai ce komai ba, ita ma shiru ta yi ta kasa fita. Ta koma ta lafe a ƙirjinsa saboda rungumota da ya yi. A.
A hankali yake shafa gashin kanta, idonsa a lumshe, duk suna cikin ruwan. Ɗuminsa na ratsa dukkan wata gaɓa ta jikinsa. Da kansa ya shirya ta cikin wata doguwar riga brown mai kwalliyar fari dishi-dishi. Ta mata kyau, har yanzu tana mamakin yadda yake zaƙulo kaya iri-iri yana ba ta, tana sakawa. Ba dai ta yi magana ba saboda tsaro ba tsoro ba. Bayan sun gama kimtsawa ya buɗe ƙofar, ai Aisha ta riga shi fitowa ma. Ta tarar Zinatu ta fita amma an kawo breakfast an jera a dining table. Tana cikin buɗe abincin ya fito dining ɗin ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Haɗa min abinci, yunwa nake ji." Yadda ya maganar yana wani cin ɗaci sai abin ya ba ma Aisha dariya. Ta saki murmushi da ya bayyana jerarrun haƙoranta farare tas. Ba ta ce da shi komai ba ta nufi kicin. Bin bayanta ya yi da kallo, shi ma yana murmushi. Yana kallon sanda ta saki murmushin ɗazu. Yana kallon sanda ta saki murmushi ɗazun. Bayansa ya jingina da kujerar ya jawo wayarsa ya kira Tahir. Babu daɗewa ya ɗaga suka gaisa. Sannu fa da ƙoƙari jiya. Ka ce jiya operation ɗin dare ka fita. Na kula fa mai email ɗin sirrin nan da gaske yake, taimakon mu zai yi. Haka ne Tahir. Dama na ce in har muka kama mutum uku a cikin sunayen biyar da ya jero, tabbas da gaske yake yi. Amma ina mamakin wane ne shi, me yasa kuma ya ɓoye mana kansa? Haka ne Ji, wallahi ni ma tambayar da ke min yawo kenan kullum a rai. Amma ko waye ma insha Allahu zai bayyana mana kansa, ƙila a nan gaba kaɗan. To Allah ya sa, amin. To kana ina ne? Ina gida wallahi, sallar asubahi ce ta ƙwace min shi ne na koma gida na yi. Shi ne na koma gida na yi wanka na yi, amma zuwa kamar 1 zan zo ofis. Akwai wasu files da na saka ma hannu, please ka ɗauka ka kai ma oga. Kai ma na ajiye ma wasu takardu ka ɗaga ƙarƙashin files ɗin da Yusuf ya kawo min ranar Friday. Na ɗora kwalin pen a kansu, sai ka ɗauka ka duba su. Idan ka gama ka ba ma Solomon. Ok, shi kenan, sai ka shigo. Ok. Duk a gaban Aisha ya yi wayar, ji take wani uban daɗi na ratsa ta. Tamkar ta taka rawa don murnar ganin aikinsu na tafiya daidai. Lallai buɗe imel ɗin sirrin nan ba ƙaramin sauƙaƙa musu aiki ya yi ba. Allah mun gode maka, Kubra ke ce next insha Allah. Ta yi maganar tana dariya a zuciyarta. Abincin ta haɗa masa, yadda take komanta cikin natsuwa da jan aji, sai ta burge ya Khalil. Har ya shagala da kallonta tun yana waya da Tahir. Har ga Allah yana son mace mai natsuwa, kai shi har ma namijin yana son mu'amala da natsattsen mutum. Sai magana take masa ta gama amma yana wata duniyar. Cikin mamaki Aisha ta ce, "Na ga ta kaina, me kuma ya Khalil yake tunani? Ko har yanzu giyar ba ta gama sakinsa ba ne?" Karaf sai a kunnensa. Ya fesar da iskar bakinsa sannan ya kamo hannunta ya zaunar kan kujerar da ke kusa da shi. "Aisha, kalle ni nan." Babu musu Aisha ta kalle sa, amma ba za ta iya jure kallon tsakiyar idonsa ba, saboda kwarjinin da ke cikinsu na kamala da nutsuwa. Ta janye idanunta a kansa amma dukkan hankalinta na kansa. "Me yasa kika raina ni wai?" La, ni fa ba raina ka na yi ba. Uhum, to miye in ba raini ba? Shi kenan, to ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Idanunsa ya lumshe ba tare da sake tankawa ba. Ya gyara zamansa, abincin ya ɗiba ya kai bakinsa. Lumshe ido ya yi don daɗi. Ya san dai wannan girkin ko dai Mama ko kuma Anty Mami, don su ne ke ciyar da su abinci mai daɗi da gamsarwa. Ya ɗiba ya kai bakin Aisha, ba ta buɗe bakin ba, sai dai ɗago ido ta yi ta kalle sa. Ya harare ta, babu shiri ta buɗe bakin ya zuba mata. Sallamar su Mufida ne ya saka su ɗago ido suka kalle su. Aliya da Mufida ne, wadda Aliya ta matsa sai an rako ta wajen ya Khalil ɗin sun gaisa. Shi ne Momi ta saka Mufida ta rako ta. Ya Khalil kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa ya ɗibi abincin ya kai bakin Aisha. Ita ko don kawai ta ƙurar da Mufida ta karɓa a yangance. Ai kam ba Mufida kawai ba, har Aliya saƙon Aisha ya iso gare ta. Mufida falo ta je ta zauna bayan ta gaida ya Khalil da ko kallon ta bai yi ba. Ita kam Aliya dining ɗin ta ƙaraso, ta ja kujera ta zauna. Da mamaki Aisha take kallon ta. Ya Khalil bai ma nuna ya san da zamanta ba. "My boo, good morning." Maimakon shi ya amsa sai Aisha ta ce, "To fa, ka ji min wani sabon salo. Boo kuma babbar magana. Su Gwaggo daga ina?"
Don ni kam kin wuce min anty, sai dai gwaggo. Don na kula kin kai haihuwar kamata. Ba ƙaramar dariya Aisha ta ba ma ya Khalil ba, amma ya dake bai yi ba, sai guntun murmushi. Ya kula yarinyar nan akwai rainin wayon tsiya. Aisha raina shin da ta yi ma ƙaramin alhaki ne. In ban da wulaƙanci dai ya za a yi ta kalli Aliya ta ce mata wai ta ma haife ta, ka ji fa iskanci, har da ma kiranta gwaggo. Tea ɗin da Aliya ta ɗauka a gabansa tana sha wanda Aisha ta haɗa masa, ya saka shi juyowa ya kalle ta. Ta masa fari da idanu. Janye idanunsa ya yi ya maida kan Aisha wadda ta cika ta yi fam saboda rainin wayon Aliya. Ga shi Aliya ta ƙi tanka maganar da Aisha ta mata, amma ita ma sai cakuɗa maganar Aishan take yi cikin zuciya. Ta rasa abin da za ta ce ma Aisha ne, shi ya sa ta zaɓi yin shiru ta share maganar. Ba tare da mai da martani ba, sai dai tunani take yi a kan ba dai Aisha ba ce matar Khalil. Wani tea ɗin Aisha ta haɗa ma ya Khalil ba tare da ta kuma kallon ko Aliyar ba. Yau ce rana ta farko da Aisha ta masa abu mafi mamaki wanda bai taɓa zaton tsaurin idonta ya kai nan ba. Duk da hakan ya saka ta kuma burge shi da ƙara ƙima a idonsa, domin ta nuna martabarta ta ɗiya mace mai aure. Ko da Aisha ta gama haɗa tea sai ta karɓi cokalin hannunsa. Bai hana ta ba ya ba ta yana mai kallonta da mamaki fes a fuskarsa. So yake ya ga me za ta yi. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba ya ji lallausan tafin hannunsa a face ɗinsa, kuma fuskarta ɗauke da murmushi. Ta ɗage gira ɗaya sama kamar yadda yake yi sannan ta zuba masa abincin a baki. Shi kansa ba tare da ya sani ba ya buɗe bakin. Dan salon Aisha ya gama kashe masa jiki murus. Aliya dai da Mufida kallon suke yi cike da baƙin ciki. Har Aisha ta gama ciyar da ya Khalil abincin, shi ma kuma ya ciyar da ita. Dariya kuwa na ta cinsa a zuciya, wai wannan 'yar yarinyar ta san kishi. Kamar wasa Aliya ta kamo hannun ya Khalil cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my boo, wajenka fa na zo mu gaisa. Tunda ka gama breakfast ɗin sai ka juyo ai mu yi hira." "Kambu ta ƙashin ubanki," Aisha ta faɗa a zuciya. Ta yi ƙwafa a zuciyarta tana faɗin, yau zan nuna miki na haddace karatun Aunty Glory ashe. Sannan ina samun ilimi wajen su Lola da Lain. Kawai ya Khalil na shirin juyawa ya ma Aliya tatas sai kawai ya ga Aisha bisa cinyarsa. Bai kai ƙarshen mamakinsa ba ta fara shafa fuskarsa tana faɗin, "Cool down sadaukina. Ka san fa 'ya'yan tasha a ko'ina sai sun nuna hali. Na ga ranka zai ɓaci a banza a kan shaka tafin gwaggon nan. Kwantar min da hankalinka mana sadaukina." Ta yi maganar tana shafa ƙirjinsa. Su ya Khalil an suma Alƙur'an. Lallausan murmushi ya sakar mata wanda bai shirya yinsa ba, sai dai kawai burge shi da ta yi. Ita kuwa Aisha ganin ta samu goyon bayansa sai ta kashe masa ido ɗaya. Zuciyarta na dukan uku-ukun tsoro. Ta haɗe bakinsa da nata. Sassanyen ajiyar zuciya kawai ya Khalil ya saki a ransa ya ce, ya salam, za ta kashe ni. Kawai sai ya ba da kai bori ya hau, ya kuma tallafo ta da kyau jikinsa suka ci gaba da faranta ran juna. Mamaki ya kama Mufida da ke can falo tana hango su. Dama yarinyar nan haka take? Aliya kam ai mutuwar zaune ta yi. Tuni zuciyarta ta fara tafarfasa kamar talgen tuwon dawa. Da ƙarfi ta buga tebul ɗin dining ɗin wai don su tuna akwai fa mutane a falon. Amma ina, ko girzau ba su yi ba. Su ya Khalil an yi nisan kiwo. Da sauri Mufida ta taso ta zo ta kama hannun Aliya da ke hawaye suka bar falon. Ho Aliya, kin yi gamo da sholin sadauki.
Yau masu sauraro, a har kullum ba za mu gaji da tallata muku sabuwar channel ɗinmu ba mai suna Kundin Hausa Novels, wanda muke kawo muku da daɗin labarin nan mai suna Zamantakewa. To aka ce laifin daɗi ƙarewa. Mun kammala da kawo muku wannan labari. Da fatan za ku je ku danna mana subscribe don kasancewa da shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Bilin Abdul, wacce ta rubuta muku Raina Kama an Ciki da Gaskiya. To za mu gabatar muku da daddaɗan labarinta mai suna Abdulmalik Bobo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu ko da yaushe, kuma muna alfahari da ku.
A nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.